Ya canza tsarin da ake yi, ya fito da wani tsari sabo. Tsarin da ake yi, duk 'ya'yan sarki na Abdulaziz sai sun mulki tukunna, sannan a zo jikokinsa. Amma shi Salman sai ya ba wa ɗansa. Haka mulkin ya bar tsarin iyaye da kakanni, ya kuma sabon tsari na daban. To amma daular Saudiya, wanda wato Muhammad bin Abdul Wahhab shine malami, sannan Muhammad bin Saud shine mai mulki, suka yi yaƙi su biyu suka kafa daular Saudiya. Sannan kuma bayan shekaru aka ruguza su ta hanyar amfani da daular Turkawa da Misrawa. Sannan aka sake kafa wata daular Saudiya ta biyu, nan ma aka sake ruguza ta. Shin daga ciki irin su Abdulaziz, lokacin yana yaro, yana shekara 9, aka raraka su da ƙasar Riyadh suka tafi ƙasar Kuwait. Shi yasa alaƙar Saudiya da Kuwaitawa take har yanzu, har gobe. Ban san gobe dai, amma har yau suna nan lafiya kalau, saboda masu mulkin Saudiya ƙasar Kuwait suka je suka fake. Yana shekara 9 shi Abdulaziz kenan, baban su Malik Fahad, su Abdullah, su Salman ɗin gabaki ɗinsu. Sai da ya kai shekara 17, a lokacin ya samu training na yaƙi da abubuwa, ya dawo ya ƙwace garinsa Riyadh, ya samu taimako daga wajen mutane. Akwai wani bawan Allah sunansa Ibn al-Uthaymin. Ba Ibn al-Uthaymin malami faqihi mujtahidi ba, sai dai wanda yake shi malami ne adibi, sha'iri, mai waƙa. Yayi wannan sarki waƙa wanda ya yabe shi, yaban ya kai inda ya kai wajen fasaha da yabo. Zai kyau mu dan ji abin da ya faɗa, kuma wa'azi ne. Amfani irin wannan, ka ɗauki abu mai alkhairi ka bar musu wanda yake ba daidai ba. Yake cewa: "Al'izzu wal majdu fil hindiyyati al qutubi." Ɗaukaka da samun nasara tana cikin amfani da takobi. La fi rasaili wat tammiqi lil khutab. Ba a wasiƙu ba, ko kuma mutum ya hau huɗu ba, yana yadda muke yi, mutum an ya dame shi ya hau huɗu ba, ya hau minbari ko shiga social media ya baza abin da zai baza. Ba a samun nasara da izza a wani. Idan abokan gaba suka far maka, ka far musu. Za mu ga irin wannan ya kasance yaƙin Amuriya na zamanin Mu'tasim, lokacin da daular Rumawa suka shiga garin Amuriya suka yi fata-fata da shi. Wata mata ce, "Wa Mu'tasima, ina Mu'tasim?" Ya ji labari, ya zo ya kai musu hari. Shi ma mawaƙi ke cewa: "As-sayfu asdaqu anba'a min al-kutubi." Takobi ya fi gaskiya wajen ba da labari akan rubuta wasiƙa. An kai muku farmaki da takobi, ku aika da takobi. Yanzu maganar da ake a ƙasar Gaza, ana kakkashe mutane, an kakkashe, kashewan ma mutum ba zai iya kirgawa ba. An ruguza musu gidan da gidan da wuya a ce za a gyara shi a shekara 2. An ɓaɓɓata harkar rayuwar gabaki ɗaya. Sannan America, saboda makircinta, so take daman a yaye mutanen Gaza daga wajen. Ta zo za ta yi wata ƴar kware-kware port, tashar jirgin ruwa, kuma ta ce ta kula da makarrabanta Turawa da Isra'ila din. Kaga an tare Gaza ta ruwa, an tare su ta ko ina kenan gabaki ɗaya. Sannan Misra kuma, saboda lomar duniya da son samun mukami wajen 'yan kanzagin Turawa da tsoron yaƙi, sun kasa taimakawa mutanen Gaza. Gasa 'yan uwanku ne, Larabawa ne, addinin ku ɗaya. Ƙofar Rafa ɗin a buɗe kawai a shigo da agaji, kun ƙi, kuna tsoron Isra'ila, kuna tsoron Amerika, dan a ce ku ba ku taimaka wa terrorism ba. Su a terrorism, terrorist su ne masu tada zaune tsaye, masu baka tsoro kana cikin masallaci, kana ɗakin Allah ana baka tsoro, an hana ka bauta Allah. Wannan shine terrorism. Amma wani musulmi ne yake tada hankalin mutane suna coci in ba wanda bai san addini ba? Wani musulmi ne wanda yake tada hankalin mutane suna gidansu da iyalansu, su far musu, sa musu bom, in ba wanda bai san addini ba? Duk wanda kaga ya wanda bai san addinin musulunci. Da Annabi sallam zai haka da yayi a garin Makka, yayi a mahaifarsa a kore shi. Me yasa bai sa da bom an kori mutanen Makka ba, su Abu Sufyan, su Abu Jahl, Abu Lahab, su Umayya bin Khalaf, duk ayi da mala'iku su shake su? An yi ba yi ba. Ashe musulunci baya kai farmaki gidajen mutane har sai sun taba. Kuma akwai lokacin za a taɓa musuluncin, musulmin su shiru, to da babu takafu, ba equality, babu dama, babu iko, babu amfani. Kai ne babban malamin, kai ne mai ba da ilimi, kai ne mai ba da fatawa, kai ka sassabar da za a jawo a kashe ko a daure ka. Mun yi hasaran malam, mu taso jahilai. Wannan ba hikima a ciki, ba abin burgewa ba ne mutum ya ce yayi an daure shi. Ba ka zauna bakin kai shiru, ka koya mutane sanin Allah da ranka ko ba ranka, akwai wanda ta so yi abin da kake so kai. Mutane su gane karatu shine abin da ake so. Saboda haka wannan mutum yake yaban wannan sarki: "Al-izzu wal majdu fil hindiyyati al-qutubi, la fi rasaili wat tanmiq al-khutabi, dhaka al-imam alladhi kadat azaimu." Wannan shine liman, wato Imam Abdul Aziz. Kadat azaimu, wanda ƙoƙarin sa da kuma azimarsa, tasmu bihi fawqa hami sharri wal qutubi, wanda wato ɗaukakarsa ta kai manya-manyan taurari wanda suke gabas da yamma ko kuma arewa da kudu, saboda ɗaukakarsa da azimarsa. Yace: "Abdul Aziz allazi dhallat li safatihi shusul jababir min ujmin wa min arabi." Abdul Aziz dhallat li safatihi, wanda sabwa ɗinsa da ikonsa da ba da tsaronsa, Manya-manyan mutane, jarumai, mayaka da Laraba da wanda ba suka tsorata, suka sai a gaban sa sa ce Laythul Luyusi, zakin zakuna. Haka wannan yabo ne zuwa ƙarshe. In aka ce maka zaki ya ishe ka, amma Laythul Luyusi, zakin zakuna, Abul Haija, shine mahaifin yaƙi, shine baban yaƙi. Shi ba yaƙin ba ne, shi baban yaƙi ne. Shi mush'iruha, shi ke kunna yaƙi. Yace as-sayyidu, shugaba ne, al-munjibu, shine mai haihuwar sarakuna da shugabannai, Ibnu sadatin nujub, dan manya-manyan mutane, kuma shi ma shahararren bawan Allah, yadda ya yabe shi yabo mai kyau, yace qaumun hum zinatud dunya wa bahjatuha. Wannan jama'a su ne kyawun duniya, su ne suke ƙawata duniya. Humu lahum umadun mamdudatut tunabi, suna da umud, suna da abin dogaro miƙaƙƙe, da ya karkace sai aka miƙe shi ya zama abin dogaro. Ka san mutum idan bayansa ya haka zai tafi a tankware ne, amma bayansa a miƙe ke, babu tankwara. Ko da misalin ya ce lakin shumusu mulukil ardi qatibatan, sai dan dukkanin wato fitultulu ko kuma sarakunan duniya da hasken su, Abdul Aziz shine shugaban su, bila mailin wala kadhibi, babu karkace, babu ƙarya, babu ƙazafi a ciki. Almuhim, Abdul Aziz ya ƙwace ƙasar Riyadh a shekara ta 319. A irin wannan rana ta 26 ga watan Ramadan, Abu Ja'far al-Mansur al-Rashid Billah, khalifa ne na daular Abbasiyya, ba na daular Umayya ba, shine khalifa na 30 wanda aka kashe shi a shekara ta 532, dan al-Mustarshid Billahi al-Abbasi, wanda yake so ya kamanta wani abu na tsari na shari'a da kuma mulki mai kyau, amma kuma Allah ya sa aka shi. A irin wannan rana ta 26 ga watan Ramadan a shekara ta 808, wani bawan Allah marubuci Ibn Khaldun, Abdurrahman Ibn Khaldun, ya da Muqaddimat Ibn Khaldun, ya yi rubutu wanda malaman tarihi da malaman ilimin sira da malaman ilimin sociology da malaman irin social studies nan da makamantansu, psychology da makamantansu, da education sun ɗauka daga wajensa. Turawa ne ma suke quoting ɗin maganganunsa, saboda ya ba da bayani sosai a cikin bayaninsa da littafinsa, wanda yake Turawa ma suna ɗaukar ilimi, balantana musulmi. To a wannan shekara Allah ya ɗauki ransa, bawan Allah, Allah ya ji kansu ya musu rahama. Yau insha Allah za mu ɗauki aya ta ƙarshe, gobe za mu rufe tafsirin mu. Malam zai karanta mana aya ta 4. Falatafaddal mashkuran. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Wawu ala hasbi ma qablaha. Wawu ta zo a bisa bayanin jerin gwano na hukunce-hukunce da ake wa atul yatama amwalahu. Wawu ita ma ta ɗauko bayanai da ya zo kafin ta. Wani khiftum Allah tusaqu fil yatama, duk bayanin tafiya yake akan wato idan mutum ya ɗauki yatama ya kula da ita, kuma zai kula da hakkinta, zai ba da gadonta. Sannan idan abin ya zo ga maganar soyayya, zai aure ta saboda ta burge shi. Mutum ne ya samu aka bashi aya kula da ita, ya halatta ya aure ta. Yatima ce, ya karɓi gadonta ya sanya a cikin dukiyarsa yana jujuyawa. Dukiyarta mai albarka, mai alkhairi, yana samun manfa'a. Babu laifi mutum ya ɗauki wani abu daga cikin dukiyar maraya ya dan yi amfani da shi daidai gwargwado, kada ya nakasa masa ita. Sai kuma yarinyar ta girma, ya ga yana buƙatar ya aure ta, ya ga shi fi cancanta ya aure ta akan ya ba wani, to da shi ya kiwo, shi ya tarbiya, kuma kuɗin na hannunsa, kuma ya mallaka wani, to sai wannan shari'a bata hana ba. Sai ta ce shari'a take faɗa wa atun nisa'a sadaqatihin nihla. Ko da wa'annan ne wa'anda kun saba da su, dukiyar su tana hannunku, in kuka aure su, wa atun nisa sadaqatihinna nihla, lalle in za ku ba su sadakin su, wato sadaqatihinna muhuruhunna, ku ba da shi intact, cikakke, yadda za ku ba da yar maje, yar waje, yar makwabta, in kun auro ta, yar mutumin da ba a sani ba, za ku ba ta sadakinta 100%, ita ma a bata nihlatan ay kamilatan tayyibatan. Fa in tibna lakum an shay'in, in a bisa sarransu, a bisa raɗin kansu, ba ku tursasa su ba, ba ku musu jan ido ba, ba ku musu jan baki ba, ko ku murza wato gashin baki, lallai su ba ku sadakin nan. Kawai in tibna lakum an shay'in, a bisa raɗin kan suka ce mai gida ka mana hidima fi sabilillahi, to wannan sadakin da ka bani na baka shi. Allah mai ce fakulu hani'an mari'a, Ku ci shi hani'an, wato kuna samun talazzu, kuna jin daɗi, tunda abinda zaka ci shi aka ji daɗin sa. Mari'an bi ma'ana a ƙoshe, mutum zai samu khatma, wato ƙarshen abu yadda yake son sa. Ana ce happy ending. Duk abin da ka ci shi ka samu jin daɗin sa shine mari'an. To ka ci shi hankalinka a kwance, babu zargi, ba tuhuma, ba fargaba. Almunasaba, munasaba wannan aya, me sa wannan aya ta zo? Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Idan muka duba zamanin jahiliya, abubuwa biyu suke da rauni, suke da tsanci a zamanin jahiliya. Abu na farko ne al-yatim, maraya ko mareniya. Suna da abin tausayi, mahaifinsu an kashe shi a yaƙi ko kuma ya mutu, sai a kai sojan kawo ko mutum da yake kula da su, ababen da ne. Nan da mace a jahiliya ga ta ake yi, sai ka tarar da mutum ya gaji kujerar babansa, babansa yana da mateku 10 a jahiliya, sai ya gaji shauran matekun banda mahaifiyarsa. Kaga wannan shirme ne. A jahiliya mace ma binne ta ake. Wa idal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ba a ganin kimarta, ana cewa tana kawo al'ar wal aib, mace tana kawo abun kunya ta kuma ta amma shi ya manta babarsa mace ce, ta hanyar ta yazo, kuma matar da ya aura mace ce. Amma da yake saboda jahiliya, Allah ya ce mu da jahiliya, sai ganin irin wannan al'amari gane su. To wayannan abubuwa guda biyu, yatima, mareniya da kuma mace, wanda suke kula da su suna mallakar dukiyar mafi yawa a zamanin jahiliya ke. Dukiyar tana hannunsu, sai ka ga mutum ya tashi dukiyar tana hannun mai gidansa ko guardian ɗinsa ko referee ɗinsa. Har ya girma sai ya ji kunya tambayarsa, saboda ya kai shi makaranta, ya masa kaza, ya masa ɗinki, ya kaza, ya kaza, sai ya ji nauyin tambayarsa. Idan mutumin nan mai imani ne cewa ne uku dukiyarka, in ba da imani ya gum ya shiru, ya ce ai akwai liability, akwai nauye-nauye, na kashe maka kaza, kuma kuɗin da ba na yanzu ba, dala ta faɗi, yadda suke faɗa a da, da komai kuɗin da da yanzu ba ɗaya ba ne. To irin wannan sai ga mutum ya tauye hakkin jama'a. Saboda haka sai Alƙur'ani ya nuna mana cewa lallai a kula da waɗannan abubuwa guda biyu, a kula da yatim ko yatima, a kula da mace, a kula da hakkinsu. Shi yasa za mu ga Allah tabaraka wa ta'ala ya gina mana bayani akan hakkin dukiyar yatim, lallai a bashi dukiyarsa, sannan kuma ita ma mace a bata hakkinta, dan kada ya kasance an musu kuɗin goro don an tauye su ba ba su hakkinsu daidai ba. Qawluhu wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wa atu bima'ana a'tu min al-i'ta, ku bayar as a gift, kuna so hand to hand, hannu da hannu, ko ku aika wanda zai wakilce ku ya ba su. Ai a'tuhunna wa a'tu man ardaftum azzawaja bihinna minan nisa, wanda kuka goyo su kuka ɗauko su dan ku aurate su, ai aurate a tsakani, to lalle ku ba su sadaqatihinna muhuruhunna atiyatan, kyauta, ba bashi ba. Bai halatta ka ba mata sadaki bashi ba. Ga kuɗi na baki sadaki 100,000, amma bayan wata 3 sai ki damun da kayana, wannan bai halatta ba. Za mu zo da lokaci mai bayani akan me hikimar ba da sadaki. To lalle wannan sadaki atiya ce, kyauta ce, kuma wajiba, dole a bayar. Za mu zo mu ji hukunci akan ba da sadaki wajen malamai. Sanan tayyibatan biha nufusukum, mutum yana so ya bayar. A kullum miji zai ba da sadakin matarsa yana ɓata rai, yana cizon haba, yana cizon harshe, yana cizon bakinsa, baya so, ko yana haka, ungo sai janye, ungo sai janye. In ne mai ɗaura auren sai a fasa ɗaura auren, ko ka bashi ko shikenan. Amma ka ɗauko sadaki kana miƙawa, za a karɓa ka janye to da baka so, to wannan bai halatta ba. Bai ma'ana ango ya ba da sadakin da zai iya. Aka ce ka ba da 60,000, ka ce wallahi babu sai 30, suka ce to ba sai da ba. In ma ka je ka nemo ciko ko kuma a fasa, shi ne daidai. In ma ka je ka nemo ko ka haƙura, babu dole. To amma mutum ya ba da sadaki baya so, to hakika mutum ya fada inda ba a so, ya kauce hanya. Sadaqatihinna muhuruhinna, muhur shine jam'u mahr, al-mahr shine sadaki, wato as-sadaq. Nihla, malamai suka ce faridatan wajiba, wato farilla ce Allah ya farlanta sai an bar, wajiba kuma wajiba. Wannan fasarar ta zo a wajen riwayar Imam Qatada, wanda Imam Tabari ya rawaito bi isnadin hasan. Suke cewa nahaltu fulanan nahlatan, ay a'taituhu atiyatan. Nahaltuhu ay na bashi kyauta, na bashi as a gift, kyauta na bashi. Kaga zan ba a so ka ba da kyauta sannan ka kai kome, babu kyau, kan kare ne ya amai sannan ya zo ya lashe. Kare yana haka. To mutum mai arziki, mai karamci, mai mutunci bai kamata ya amai ya ƙwace ba. Akwai inda ya halatta mace ta ƙwace. Suke cewa idan mace ta ba da sadakinta, za mu zo mu ji, fa yantibna lakum. To idan mace ta dawo da mijin sadakin, ta ce na baka, tana bashi sadakin sai ce to na sake ki.
Haka ya zama dan adam kenan. Suka ce namiji ba dan goyo ba. Yana karɓar sadakin sai ce ya sake ta. Yana cewa ya sake ta, ya tace ni kuma ba ni sadaki na. Ya halatta ya suka ce ya halatta. Ya halatta ta bashi in yayi saki ta ƙwace kayanta. Ba magana cewa kare yayi amai Allah shi bai halatta ba. Fa in tibna lakum an shay'in, tibna lakum bi ma'ana wato tibna anfusuhunna bi ita, aka samu tibun nafs, farin ciki, yaddar rai, ina so na bashi sadaki na bashi, babu laifi, an yi abin da ake so. Wato fa in wahaba lakum nisa'ukum, idan matekunku suka baku sadaki ko suka baku wani shashi daga ciki, 100,000 ne suka ce ɗauki rabi riƙe rabi, an kyautata maka. Ko a kasa gida uku, ka ɗauki kashi ɗaya, ɗaya ta riƙe kashi uku, babu laifi. Ko da 1,000 ta baka a ciki dai ya halatta ta baka, ya ta ka karɓa, ba magana girma. Mu manyan kuma mu baki ki bamu, a yau girma ya faɗi, ba magana wannan. Matar ka ce akwai soyayya kuma an zama haka. Saboda ka lallai mutum ya karɓa. Fakuluhu hani'an mari'a, ku ci shi kuna samun wato ƙoshi da farin ciki da samun annashuwa. An shay'in minhu nafsan, wato an rida laysa mutarrat. Idan matan nan ba wajen ta ba da wannan sadaki ko miji mai kakkausan lafazi, kausan mu'amala, dama ta shi wannan sai a hankali ga shi aure sadaki ma tukan ayi mun gode, mun sadakin ka mun gode. To kada ki bayar a bisa wannan, saboda a bisa dole ko tsoron sharrin sa, ba na sadakin mana. Tace na ki ba nawa ba ne, yayi kwafa ni kika wa ko haka ni kika waro sadakin ki, to tayi tsoron sharrin sa ta bayar, to wannan ma bai halatta ba, dole sai an da mata da kayansa. So ake tabaku min ghairi darar, mata ta bawa miji sadakin ta dawo masa shi, na baka mai gida dan sa a business a juya shi mu samu alkhairi, dan so mana abin da babu a gida, min ghairi darar, ba tare da cuta ba. Wala za mu yi magana akan me yasa aka ce faquluhu, tunda ba dole ba ne sadaki zama wani abin da za a ci ne. Sadaki zai zama duk abin da yake mai kima ne kuma har mara kima, in dai matar ta yarda ya zama sadaki. Hani'an wato ma talazzadu bi, akwai talazzu, akwai zaka ji ɗanɗanon sa, zaka ji taste ɗinsa a harshenka, zaka ji ɗanɗano. Tunda kuɗi ana jin ɗanɗanon sa, in ka samu kuɗi ka so abin da kake so ka ci ka ji daɗi, zaka samu ɗanɗanon sa wajen ci kenan. Sannan mari'an, malamai suka ce wato yana da ƙarshe mai kyau. Akwai abin da in ka zo ƙarshe sai ka ji tsane ko ka tsane shi, farko da daɗi amma ƙarshe ba daɗi. To ba irin wannan ake so ba. Amma sai ya zama to hani'an mari'an wanda la yunghas, babu magwas. Ka san akwai abincin da azumin nan in ka ci sai samu ka magwas, kana ci ka kwanta to sai ka dinga gyatsa mara daɗi, magwas kenan. To abincin da ake so mari'an, wanda bai sa maka magwas kuma bai sa maka abin da zaka ci ranka baya so. Malamai suka ce za ka ci shi cikin ka ya daddanna shi, ya nika shi ya zama ruwa, abin da kake buƙata a jikinsa na amfani ka tsotse shi, abin da baka so ya tafi ƙasa a zubar da shi ta hanyar bauli da hanyar gayaɗi. Wannan shine abinci. Amma duk abincin da ya zo makale a ciki, shi bai fito ba, shi bai tsaya ba, ya hana ka nutsuwa, wannan ba abinci ba ne hani'an mari'a. Yasa zaka ga ba a ambatan mutum ya samu abinci ya ci hani'an mari'a sai ya samu lagwada. Lagwadan nan ba ta sata ba, ba ta bin ƙarfi ba, sannan cikin sauƙi ya same ta, sannan ya sami irin abin da yake so zai ci, kuma ya ci, ba a ce ka kuɗi ba ko ba matsanta masa ba, ya ci ya yi kat, ya ce akaltu hani'an mari'an, masha Allah, masha Allah. Madalla da irin wannan walima. Yasa idan za ka yi aure ka yi kawo abinci hani'an mari'a. Kada shinkafa ta yawa ko masara ta yawa, nama ya yawa, to ake nama ya yawa. Kada ka cika mutane da coca cola, sha cikin ya cika sai ta gyatsa, amma ga nama ba dama a ci. A kawo nama sosai, sannan daga baya a ɗan kawo lemu, shikenan. Nama ake so. To wannan mutum ya ci nama har ya ture, ya ce alhamdulillah, Allah sa in yi albarka a aurenku da matekunku da ƴaƴayenku da jikokinku da ƴaƴanku shekara 100, sai ta addu'a baka sani ba, wanda ya ci ya koshi. Amma mutum ya ci abincin da babu hani'an babu mari'an, to sai ga addu'a ma mai kyau ba zai iya ba. Wannan aya faɗin sa hani'an mari'an, ay fakhuduhu halalan tayyiban, ku ce shi halal. Wato idan mace ta baka sadakinta a bisa raɗin kanta, tana so, tana murmushi, Allah da gaske wance, wallahi da gaske mai gida, Allah kin bani, wallahi na baka mai gida, ke dai kada ki ce ba a'a, kada ai wasan yaran nan, ya kai idi ka dawo, wallahi ba za a yi ba. To ka ci halal, halal tayyiban, halal halal ne Allah ya halatta maka.
La haraja alaikum fi zalika wala tab'iyya. Amma idan kai mata halayya ta namiji, to babu laifi ta ce sadakin nan da na baka ka damun da kayana, ko ba ka zama dan mutunci ba, bai zama dan mutunci. Har suka ba da misali, malaman fiqh suke ba da misali, alga misali, miji ne da matarsa, ya ce da Allah, misali da na ba da zo, ya ce da Allah wance ba ni sadaki, tace naki, ya ce to zan sake ki, tace to ungo, tana bashi ya karɓa ya sake ta, tace ya halatta, ya wajaba ta kwato haƙƙinta. Duk wajen wanda za a je a kwato haƙƙin nan, bai kamata a ban masa ba. Faɗin sa wa atun nisa sadaqatihinna nihla, wannan khitabun aka ce wato umarni ne ake magana ga suwa? Wani suka ce ga azwaj, masu auren, mazajen da za su aure, lallai su ake umarta, wa atun nisa sadaqatihinna nihla, mata ko a ba su sadakin su cikakke completely, kuma wajibi ne, farida ce, dole a ba su. Wasu malamai suka ce wannan ya ɗora har da iyaye, wato waliyin mace, saboda akwai lokacin da mafi yawan lokuta za ka ga mace ba ta zuwa ɗaurin aure. A wajen Hanafiya ne ya halatta mace ta zo ɗaurin aure. Za ga ma wasu 'yan Labanan, Larabawa, 'yan Urdun, za ga mace da namiji, Misra mace da namiji. Wannan dai ba tsarin musulunci ba ne. Mace ta sa kayan amarya na Turawa, sannan ga mai ɗaura aure malami ya zo, ga ango ta sa zobe. Wannan duk na zamani ne, ba na shari'a ba. Amma ba za ka sun ce aqadna bainakum az-zawaj ala sunnati llahi wa rasulihi, mun daura muku aure a bisa sunnan Allah da manzansa. Sai akan ta Fatiha, an shafa, an shafa, ga alawa a barbaza, a baza turare, masha Allah, masha Allah. Amma in ba haka ba, wa yake zuwa ya karɓi auren mace? Waliyinta. Waliyinta shi za a bawa sadaki. Kaga sadakin nan in yayi hauzi da shi yayi Abuja ko Port Harcourt, yayawa ne, muna ta jira baka zo ba, ya ce eh, na koma wajen aiki. To sadakin fa? Sai na dawo. Shikenan, daman shi ya gado, ana ta jira, sauran yayyan ba motsi, shi ke da motsi, ya gado, ya kayan daki, to ta aljihu ya gaba mai laifin. To amma duk da haka dai wannan aya tana magana akan ko da kayan daki, wato nisa sadaqatin nihla, kai wali, kai wakili, waliyin mata, kai mai kula da ita, guardian ɗinta, lalle ka ba da sadakin nan ya koma gare ta. Wani suka ce ana iya samun wani aure wanda bai halatta ba, a samu aboki da aboki, ɗaya abokin ce wani ka aura min yakka. Idan aka aura masa yar, ka zai ba da sadaki kenan, wa zai ba? Abokinsa. Shi kuma ya da ya, sai ya aura wa abokinsa, kaga babu sadaki gaba gida. Ita wannan ta zama a maimakon sadakin wancan, wancan ta zama a maimakon sadakin ɗayar. Wannan bai halatta ba. Allah ce wa atun nisa sadaqatihinna nihla. Ko da abokai da abokai, ya halatta aboki da aboki sa aura, wani aure ya aboki, wani aura, babu laifi, amma a ba su sadakin su, bai kamata a ɓoye ba ko a rage. Me hukuncin sadaki? Duk a'imma arba'a sun taɓa kan cewa lallai sadaki da muhimmanci, in babu shi aure ba yi. Za ga mafiya mazahib sun taɓa kan cewa arkan annikah, rukunan aure, a daga ci akwai as-sadaq. Akwai lokacin da sadaki yake zama ba wajibi ba, a lokacin da matar ita ba, ni ba na son sadakin na fa, a'a, sai kin karɓa, ba na son sadakin na fa, ni na yafe, ta yafe, ya yafe, amma asalin sa wajibi ne, amma in ta yafe ya yafe. Ballantana kuma a ce ka bayar ta dawo maka da shi, nurun ala nur, ita nur, sadaki ma nur, wannan abin alkhairi ne. Imam al-Qurtubi ya nakalto a cikin tafsirinsa ijma'in malamai akan cewa lalle wajibi ne a ba da sadaki. Malamai sun kafa hujja da wannan ayoyi, wa atu nisa sadaqatihinna nihla, lalle mace ko a ba da, a ba su sadakin su nihlatan faridatan wajibatan, kuma kamilatan cikakkiya, kada ka rage. Idan aka ce a masallaci an daura aure za a ba sadaki naira 100,000, bai halatta ba kai ango ka ba da 80,000, bai halatta ka ba da 70,000 ba, tunda a lokacin zai ba da 100,000 a take. Lallai wani a wajen ya transfer a ji alert ya ci ragowar. In ba haka ba, kai mai daura aure kada ka daura aure. Idan aka yi kuskure aka daura aure, ana jira zai je bata hannu da hannu, ta ji an ce 100, mahaifin ta ce sadakin ki 100 ne, sai ta ga miji ya kama da 70, to kar ta bari ya taba ta. Wannan ce na soyayya da aka yi wata da watanni, shekara shekaru, na'am, hakkinta ne sadaki, ta ce kul mijina dakata dakata, ba za ka zama mijina 100% ba har sai ka cika wannan 30,000.
Kai kuma kar ka ji wani abu a ce a'a, kaga matan nan ta mun rashin mutunci, ta wulaƙanta ni. A'a, gaskiya ne, hakkinta ne, hakkinta ne. Wa atu nisa sadaqatin lillah wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf. Ya ga zama hakkinta? Allah ce wa atuhunna, ka ba su ujurahunna, ladan su, bil ma'ruf, bisa mutunci da sanayya da abin da ya dace. Yace ujurahunna, ladan su, wato sadakin nan nasu ne, ba na iyayensu ba ne. Baka duk mutumin da, duk mai gidan da ya karɓi sadakin yansa ya cinye, ya ci haram, ko da ya mata gadon ɗaki. Sai dai in yi da wajewa kai. Wance ta ce, "Baba, ba ni da kuɗin yi miki kayan ɗaki da kuɗin kicin, zan lalabo nemo rance banki ne, abokai, jama'a, a tattara a yi miki. Idan an yi sadakin kina zuwa ki ban da shi za a cika." Ta ce na yadda. Wannan ba laifi. Almuslimuna ala shuruti, musulmi suna kan sharuɗan su. Ta yadda ta ba mahaifinta ya biya bashin ta ya mata kayan ɗaki. Amma in ba haka ba, bai halatta mahaifi ya riƙe wannan dokin ba. Allah ce fa mustamta'tum bihi minhunna fa atuhunna ujurahum. Wato ashe sadaki menene amfanin sa? Me dalilin sa? Saboda akwai istimta'i. Fa mustamta'tum bihi minhunna, duk abin da ku, wato saboda kun samu istimta'i, shi talazzata rajul bi zawjatihi wa talazzat hiya bihi, shi ya samu istimta'i da ita, ita ma ta samu. Bai halatta ba a samu istimta'i ɓangare ɗaya. Wannan kuskure ne, kuma yana kawo taɓarɓarewar aure, yana kawo wato mutum ya ji auren ma ya gundure shi, baya so, in ba ta ji ba ta so, alkhairi da albarka babu. Lallai dai da za a yi miji da mata da samu fahimtar juna a wajen wannan, in ya gamsu ita ma ta gamsu. Dan ya riga gamsuwa ya jira har sai ɗayan ya gamsu. An salma yake cewa bai kamata ba, bai halatta mutum ba idan ya biya buƙatar sa ya tashi zumbur har sai ya bari ita ma iyali ta samu biyan buƙatar ta. To wannan shine tsari na shari'a. Yace fa'atuhunna ujurahunna, lallai a ba su wato ladan su, sadakin su, farida. Saboda shi ma'anar sadaq, wato abin da aka za a biya buƙata da shi a gare ta, a taba ta shi za a biya ta da shi. Kaga ashe sadaki a nan yana da kima da daraja. To da wannan guri ne mai falala, ita gidan falala ce mai falala, aka ɗauko ta gidajen masu falala, tunda ba zai ka same shi a waje free of charge ba. To tunda da kima da daraja, amma tarbiya ta musulunci, amma tarbiyyar kitchen, tarbiyyar kula da miji, tarbiyyar yin kwalliya da ado, ta yi mata haddace Qur'ani, masha Allah, sannan ka ce 30,000, kuma shekara nawa barkatai, insha Allah. Ba a so a je aure a je kai ka dawo, so ake idan ai auren har aljanna insha Allah. To me 30,000? Kamar da ce ya haura babu laifi. To dan aka yi wannan, insha Allah an samu abin da ake bata. Allah ce wala alaikum an tankihuhunna, babu laifi a gare ku, babu haraj an tankihuhunna, ku aurace su, ku samu aure tsakaninku, idza ataytumuhunna ujurahunna, idza shartiyya, muddin kuka ba su ujurahunna. Malamai suka ce wala junaha alaikum an tankihuhunna, ai an tujami'uhunna wa tudaji'uhunna, a samu daja'a, a samu jima'i tsakani. Amma a yaushe? Idza ataytum, kuka ba su sadaki, sai dai idan an ambaci sadaki. To amma akwai abin da ake kuma miji bai ambaci sadaki ba, zan baki sadaki wanci, to ya ce zai bayar, babu laifi. Amma a kul miji bai magana, mata ba ta yi ba, dangi ba su yi ba, ke mata ki bari miji ya kusance shi. Amma yake zan baki sadaki bai faɗa ko nawa ba ne, wannan babu laifi. Shine yake cewa idan miji ya kusanci matarsa, ko kuma a ce ma bai taɓa ta ba, sannan zai bata sadaki bai ambace shi bai mutu, malamai suka ce za a bata sadaqal mithl, wato sadaki na misali na irinta. Ƴan mata irinta sadaki nawa ake ba su normally? Mafi yawa 50,000, 100,000, sai a bata wannan. Za ta yi masa idda saboda ya mutu, Allah ya ɗauki ransa. Idda mutawaffa anha zawjuha, wata 4 kwana 10. Wannan shine abin da malamai suka faɗa game da irin wannan masala. Shin sadaki yana da iyakaci? Yanzu idan mutum ya ce sadakinsa shine gwamnan Kano ko gwamnan Kaduna, gwamnan Jigawa ko Katsina, ya ɗauki albashinsa ya bayar, ko shugaban ƙasa ya ɗauki albashinsa ya bayar, ko masu kuɗin garin nan ya ɗauki irin biliyan 10 nan gidan shugaban banki, ya ce ngo sadakinki, ya yi laifi? Bai laifi ba. Malamai suka ce la hadda li akthari sadaq, sadaki ko nawa aka bayar ba laifi ba. Kai wani sa'in ma ka mutunta gidan, ka mutunta matar, ya daga abin da ka bayar. To sadakin ake so a mutunta, ba kayan lefe ba. Kayan lefe dama dole ka bayar, dole kai mata yau da gobe. Wani kaya da sa in ta da kayan gidansu ma ya tsufa ya tattake, to dole miji yana yawan matarsa ɗinki yau da gobe, tufafi ta sa. In babu tufafin nan za a iya raba auren ku.
Tawa sai suka ce ai hikimar kayan lefe nan akwati shida, nan akwati shida, ko dozin dozin, 12 biyu, 24 kenan, dan a daɗe tana samun kaya. Haka an wutar daga sai ka shekara 5 baka ɗiki ba. To almuhimmi so take ta ce labari a cikin sadaki yake ko ba a cikin yake ba. In a cikin sadaki yake, babu laifi, an samu abin da ake so. Sannan idan ya kasance jumhurin malamai an samu ijma'i cewa la hadda, babu iyakaci ga abin da yake mafi yawa. To shin akwai aƙalla sadaq, akwai sadaki mafi karanci? Wasu malamai suka ce babu, shine jumhur. Aƙalla sadaq, duk abin da ka bayar mai kima ta yadda da shi ta karɓa, shikenan. Amma wasu malamai suka ce akwai aƙalla sadaq. Me aƙalla sadaq? Sai kafa hujja da hadisin da yake ya cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Sa'ad bin Salim bin Sa'ad as-Sa'idi, hadisi ne ingantacce, bai da matsala. An sallam yana zaune, shi kansa yake ba da labari, Sahal din yana zaune cikin sallam, sai wata mata ta tashi ya ce, ya Rasulullah, wahabtuka nafsi. Wannan ba cika yinsa ba, amma babu laifi in ta damu ta damu. Babu laifi idan mace ta ga miji mai addini zai kubace mata, kamar da kai ma in ka ga mata mai addini za ta kubace, kai wuf, kai wuf da ita ta hanyar mahaifinta nake nufi, ba ta bayan gida ba. Ka je wajen iyaye ka ce kai ne dan wane, ka zo neman auren wanci, shine wuf da nake nufi, kada je ka fassara ni. Allah kiyaye. To matan alkhairi ake nema. Wallahi mutum ya nemi matan alkhairi na alkhairi inda suke ka neme su. Ko da zaka je Borno, ko da ka je dajin Sambisa, amma kada ka auro Boko Haram. Ka auro mace mai addini, zaka ga mutunci, zaka ga alkhairanta. Khairu min ad-dunya wa fi al-mar'atu salihah. Sai dai in baka da hali, kuma Allah ya gani baka da hali, sai ka zauna. Shikenan matan ta tashi ta ce, ya Rasulullah, wahabtuka nafsi, na baka kaina. Am sallah wata ruwaya am sallah sun koyar da kansa bai daga ba. Wata ruwaya am sallah bai ce mata uhum ba, ba uhum ba uhum, ya mata shiru sallallahu alaihi wasallam. Imma na jiran wahayi, ko na jira ga mai Allah zai hukunci, ko yana jira ya bi tsarin wannan bayani da zai tabbata mana. Matan nan ta sake kasa haƙuri, ta sake miƙewa, na baka kaina, ina son ji ra'ayinka, me kake gani? An sallam bai magana ba har karo na uku. Sai wani bawan Allah ya tashi ya ce, ya Rasulullah, in baka da buƙata, su suna da buƙata. Kaji hikima ma, in ba ku da buƙata, mu muna da buƙata. Wannan lafazi ne mai tarbiyya. A wata ruwayar sallam sai da ɗan kansa daga ƙasa ya kalle ta, ƙasa har sama ya sunkuya da kansa, wato ya kalle ta. Shi annabin rahama ne sallam baya aure sai an ce yi. Wannan amsa ce akan wa'anda suke zuwa sallam ya aure mata tara, suka ce mutum ne mai yawan sha'awa. Ba haka ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Kwana nawa ke baya ziyartar iyalansa? In ko ya tashi, wani daga cikinsu ba zai iya abin da ya ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma sai kwana da kwanaki baya, zuciya suke yana kiyamul laili, kai ka ce ba zai kwanta ba. To mutum da ke kiyamul laili farkon dare, tsakiyar dare, har ƙarshen dare, shine zai kwanci zance iyalansa? Baya yi, sallallahu alaihi wasallam. Sai wani lokacin. To haka duk matar da ya aura, Allah ne ba shi lasisi ya aure ta. In bai bata cancanta ba, ba za a yi ma auren ba. Akwai wacce ta zo za a daura aka fasa, ko ta zo aka daura, ya shigo ta gaya masa magana, suka ce ya auri mata wanda aka daura aure guda 15, wasu ma sun ƙara fiye da haka, amma akwai da sun ba su inganta ba. Wa sallam bai auri mace ba dan raɗin kansa, dan san sha'awa ta namiji, ta jikin namiji da mace. A'a, sallallahu alaihi wasallam duk wacce ya auri akwai hikimomi da aka yi shi. Daga cikin abin da ya sa a karya garkuwar Abu Sufyan, a sallam ya auri yasa Ramla. Wannan sukutakar ta sa Muawiya ya musulunta. Kafin shi ya samu aka rubuta gaba gida. Asan ya aure wace? Zainab, Zainab Batani ya aura. Zainab guda biyu ko Zainabani. Dukkaninsu akwai hikima. Ya auri yar abokin Sayyidina Abubakar, ya riƙe shi. Ya auri yar ɗaya abokin na Sayyidina Umar dan ya riƙe shi, kuma suka rubu. Shine in shi'a suke cewa wai Sayyidina Abubakar da Umar da na Aisha da Hafsa su ne suka ba a sanan poison suka yi shi. Kaji irin wannan shadi ko a fim ɗin gidan Indiya nan, gidan Indiya na fim Hausa kane. Annabin ƙarshen zamani wanda ga risala tasa ba wata risala, ba wata risala. Annabin da Allah ya zaɓe shi ya ba shi falar da bai taɓa ba wani mahaluki ɗinsa ba, sannan ya zaɓa masa abokai su kashe shi da matekunsa, kuma Allah ya bari ka ba da Allah. Yasa duk wanda suka kirkiro wannan labari ko ne suke baza cikin jama'a, wallahi ba sai albarka ba. Ka je da kyamara wajen mutuwar su, zaka ba sa kalmar shahada.
Duk wanda ya annabi sharri da matekunsa da iyalansa da sahabbansa, wallahi zaka ji ba kalmar shahada. To da ya rinda tuntuni ya bar musulunci. Abu ne logic. Idan Allah ya taimaki Annabi Isa alaihi salam, in mun yadda, mu mun yadda, sai su ba su yadda ba. Aka zo za a kashe Annabi Isa, mai Allah ya masa? Ya daga shi. Wa ma qataluhu ma salabu walakin shubbiha lahu. Idan mun yadda Allah ya taimaki Annabi Musa daga Fir'auna, wanda Fir'auna da iko ya kashe shi a lokacin, me Allah ya masa? Qul idrib bi asaka al-bahra fanfalaqa. Allah ya bashi wahayi ya ce daki kogin nan da sandarka, fanfalaqa fa kana kullu firqin. Allah ya taimaki Annabi Musa, sai kuma Annabi sallam ba za a taimake shi ba, sai na Abubakar da Umar da matekun su kashe shi, kuma Allah ya ba abun haka. Kuma su suka gawo mana musulunci. Dan Allah, duk wani mutumin da ya kashe ka zai kawo labarin ka daidai? A'a, zai canza labarin ka. Kaga musuluncin da aka wani ba daidai ba ne gaba gida, amma musuluncin yana nan har yanzu, kuma shigar sa ake. Kaje tura ka ga yadda suke tura suke shiga addinin musulunci. Wallahi ina mamaki yadda za ga baturiya tana shiga musulunci tana zubar da hawaye, tace ba taba samun kwanciyar hankali ba sai addinin musulunci. Tana zubar da hawaye tana kalmar shahada. Imagine, tana zubar da hawaye tana kalmar shahada. Sannan a ce wannan addinin duk ba daidai ba ne, sun kashe annabi, sun bata musulunci, kuma yana nan har yanzu ya samun nasara. Aba Allah laysa bi dhallamin lil abid. Allah wani zalunci ne, shekara shekaru aka yi zalunci a duniya, aka zalunci musulmi, aka zalunce mu ma da iyayenmu da kakanninmu, muke kan addinin da ba daidai ba, kuma Allah bari haka. The last testimony, sako na Allah na ƙarshe, a ce a rubuta shi an ɓata shi. Kaga abin da Allah ke so a tabbatar masa a ban ƙasa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa bi liya'budun. Ba yi ba, ba yi ba. Kaga wannan kawai makirci ne, waɗanda suke asalin su ba musulmi ba ne, aka rubuta daular su da musulmi suke bauta wa wuta, suke su ɓata musulunci. Yasa farko ma suka ce ma malaika Jibril ya kuskure, sai na Ali zai kawo, ya kawo annabi, dan Allah addinin ba daidai ba ne gaba kida. To akan me haka kai musulmi, akan me zaka dinga sallah, zaka dinga zuwa aikin haji, kana azumi, tunda ba dole ba ne? Kisa su ba sa kiyamul laili, ba sa tarawih ba, sai da suka ce wancan na Umar ne ya kawo da farko, ba sai tarawih ba. Kuma suna zakin sayyidina Abubakar da Umar, suka ce wai sanamai Quraysh, wai gumakan Qurayshawa ne. Suna faɗa cikin jama'a, suna zagi. Ni kaina na ga Zakzaky yana zagin Muawiya, yana zagin Sayyidina Umar. Wani lokacin Sayyidina Umar ya fito zai hijira, yace lokacin da zai hijira ya fito shi kadai, yace duk wanda ya fito garin Makka, yace duk wanda yake so babarsa ta yi rashin sai biyo shi, ya biyo shi bayan wannan. Yace wai mai sa a yaƙin gudu Sayyidina Umar bai zo faɗa haka ba? Eh, ce ya kai ya Zakzaky, Allah shirye ka. Kai da kai abun baka nan, baka san me ya faru ba, ka tsoma bakinka, bakinka mai tsami mai wari akan sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wane ne kai har da zaka sa baki a wajen? Sai Sayyidina Umar ya yi kaza, ya kaza, bisa bai kaza. Wallahi mai hankali da mutanen da mun san lokacin da aka haife su, mun san lokacin suka taso, ka zo ka ɗauke shi ya kai wani matsayin da bai kai ba. Waye kai shi? Waye kai shi? Zakzaky ne mun san lokacin da ke zuwa da mana yara, ya zo wajen malam, ɗalibin malam ne sai tun kan yi aure matarsa Zina, tun kan yi aure ta, tun ma kan yi san zai aure ta, kan ta san za ta aure shi, suke ɗaliban malam. Malam shi ne farkon malamin da ya tona asirin su Zakzaky akan shi'anci. Suka biyo malam saboda an yi revolution, Islamic revolution a duniya ba taɓa yi ba a lokacin. Zanga-zanga ko juyin juya hali na addinin musulunci a ƙasar Iran. Suka ce ba ruwansu da America, ba ruwansu da Turawa. Aka ce daidai ne. Malam ya zo na ta'alim, ana ta'alim na 2 weeks a nan wajen. Maza su zauna a masallaci, maza su zauna a boys quarters, mata malam. Wasu da suke gidan Kano, cikin garin Kano da yan wasu su kwana a cikin, su zo da safe. To irin wannan ne suke kawo ra'ayi ya kai Iran kaza kaza kaza, amma malam yana musu ba Iran na fashi a ci ba, suna zagin Madiwa sallam da sahabbai, suka ce su dai ra'ayin ya musu. Zakzaky shine ta gaba, Zina ta ce ta gaba, har ta kai ake gani ma Zina ba ta fi shiga ra'ayin sosai a kansa. Domin fatan da muke, Allah sa su bar wannan hanya ta su. Wallahi halaka ce, ba mutumin da zai zo na zaki sallam da matakun sai tsira. Ba ta da Allah albarce shi da kalmar la ilaha illallah. Ko ka duba musulunci gaba gida. Ba ta da za ka samu damar. Muna ban Allah idan shirye su akwai alkhairi, Allah ka ba su dama su shirya, su dawo kan hanya. Mu ba gaba muke da mutane ba, amma akwai abin da yake foundation pillars wanda yake bai kamata a ce ba haka ba ne. Ka zo ka ce ba haka ba ne, kuma na bi ka ba haka ba, ko mu gaisa.
Mu zauna inuwa ɗaya mu ce ba matsala. Hakika wannan halaka ce da mafsada da bala'i, Allah ya mana afuwa. Saboda haka wannan bawan Allah matan ta sake hasa uku na ba kai na asalin bai magana ba. Ta ce in ba ka so ba ni. Walau khataman min hadid. Khatam min hadid wato bakin ƙarfe. Bakin ƙarfe ba shi da tsada. A ƙasa ba sai ka zance shi. Aka ce mutumin da yake Madina bai gan shi ko tsantuwa na tsantuwa bai gani ba. Bakin ƙarfe, zobe baki mara tsada bai tsince shi ba a garin Madina. Suka ce to minimum mafi ƙarancin sadaki ka samu bakin ƙarfe ka bayar. Sallam ya halatta wannan matar in ba abin da ka bayar ta yadda kuma ba ta bakin ƙarfe. Bi ma'ana in ka ba mace bakin ƙarfe yayi. Akwai ruwayan da suka zo wanda Imamu Shaukani ya kawo a cikin Al-Awtar, akwai mutumin da ya bata takalminsa, akwai mutumin da ya bata mayafi. To amma mafi alkhairi shine wacce aka bata musulunci. Ummu Anas, mijin ta ce zai aure ta, yace ina son na aure ka amma kai kafiri ne. Yace in zaka shiga musulunci kace la ilaha illallah Muhammadu sallam, na yadda. Tace ya yadda. Ta shiga musulunci, musulunci da shine sadakin ta. Suka ce madalla da aure mafi alkhairi shine a ce musulunci shine sadaki, ba abun duniya ba. To dan ka wawa kawo ka samu bakin karfan nan ba. Suka ce to ya halatta a samu bakar roba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce bakar roba ba, bakin ƙarfe ce. To idan ya kasance bakar robar ita mata za ta iya karɓa, to tana son auren, wani suka ce ya halatta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa me? Babu. An kahtuka bima ma'aka min alquran. A wata rahi tambaye shi sura nawa ka haddace? Yace haddace Bakara, ya lissafa Araf, ya lissafa surori kanana. Yace an kahtuka, na aura maka ita da abin da kake shi na alqur'ani. Wata riwaya ta Imam Muslim ya ce na aura maka ita ka koya mata alqur'ani. To shine malamai suka ce to ya halatta kawai mutum zai aure wacce ta ce na'am za ka aure ne, zan aure ki. To nawa za ka ban sadaki? Yace kasa ne ban baki sadaki ba, Qur'ani zan koya miki. Sai ce ya halatta mutum ya gaya matarsa Qur'ani shine sadaki? Sai ce bai halatta ba. Me yasa bai halatta ba? Suka ce sallan bai ce Qur'ani shine sadaki farko har sai da aka lalabo abubuwa sannan aka rasa. A yaushe ne Qur'ani zai zama sadakin mace? Sai an nemi abin da za a bata dan mai kima kima na duniya duniya yau da gobe, mutum yana so yana gani, yana ganin sa yana tuna wannan shine sadaki na, ko dukiya ta, ko gona, ko fili, ko gida, ko mota, ko miliyoyi. Alga misali, ina ɗauka ina jinjinawa wannan sadaki na sai na aje, ko na buɗa ina kallo sadaki na na rufe. Sai an rasa wannan, sai a zo magana kuma alqur'ani. Wasu kuma malamai suka ce ya halatta in ta karɓi Qur'ani suratul Baqara ka sa ta haddace, ran ta haddace cif, ka cika mata sadakin ta. Qawlu faɗin sa fakuluhu hani'an mari'a wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Lalle mate kun ku da kuka ɗauko su za ku aure su, ku ba su sadakin su nihlatan kamilatan cikakkiya, wajibatan faridatan. Sannan fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, in suka ga dama a bisa raɗin kansu suka ba ku wani abu, fakuluhu hani'an. Sai aka ce fakuluhu, me yasa aka kawo kalmar al'aklu ta ci? Suka ce duk abin da za a baka na kuɗi ba za ka taɓa samun daman yadda za ka yi utilizing ɗinsa ba, kai amfani da shi hankali kai kwanta bai da shi. In ka samu kuɗi kai ɗinki, daɗinsa daban. Ka samu kuɗi ka so hula, daɗinsa daban. Ka samu kuɗi ka so takalmi, daɗinsa daban. Ka samu kuɗi ka so fili ko daɗinsa. Amma ka samu kuɗi ka ci abinci, za ka san ka more. Sai Allah ya ba da amfani da lafazin mai fakuluhu, bi ma'ana li annahu awfa anwa'i tamattu'i bil mal, shine yafi cika ba da ma'anar samun tamattu'i, entertainment da dukiya. A ci wani aikin dukiya sai yake kaga ci yake ko da ba ci yake da a baki ba, amma yana ci. To wannan aya da muka ɗauka shine a taƙaice game da abin da za mu yi ɗauka a wannan shekara, wanda gobe insha Allah za mu kawo shawara minti 2, zan ba da dama a yi tambaya. Za mu rere abin da muka ɗauka a cikin kwana 26 kenan, kuma insha Allah za mu rufe. Idan akwai tambaya da ku sai insha Allah Allah ya ba mu. Barakallahu fikum. Na'am, ana akan me? Menene ma'aunin sa? To dan wa yana magana game da zakatul fitr.
Da na so na bari sai gobe, amma dai bara mai ɗin gobe kuma sai a ɗauki wani maudu'in daban. Zakatul fitr farida ce, Allah ya farlanta, a sallam shi ma ya farlanta. Zaka ba da sa'in min tamr aw sha'ira. Mutanen ahli mutanen gari, me abincin zaka ba da shinkafa. Ne sa'i? Sa'i shine mudun nabi guda huɗu. In ka je kasuwa akwai ɗan mudun nabi, za ka gan shi haka. To idan duk baka yadda da wannan ma'aunin ba, to sai ka yi locally. Me locally? Shi mudun nabi guda ɗaya cikin tafin mutum guda huɗu. In kai haka ka ɗebo ka zuba ɗaya, sake ka zuba biyu, uku, huɗu, mudun nabi ɗaya kenan. Sai ka yi irin wannan aiki guda huɗu sau nawa? Sau huɗu, ya zama sa'i guda. Sa'in nan sai ka ba wa kanka, ka ba matarka, ka ba 'ya'yanka guda 20. Guda nawa ne? Guda 20. Masu wanke maka mota, masu barwa, masu gadi, direba, kaninka, yayanka, ya gwalgwal, ya duk wanda kake da haƙƙi wajen ci da su, kana ci da su, ka fita musu. Bisa suka ce lallai wannan zakka, zakatul fitr, wajiba ce ga wanda na farko ya kasance musulmi ne lokacin da aka gama watan azumi, musulmi ne shi, sannan kuma ya kasance ya balaga, sannan ya kasance wannan dukiyar tasa ana ji yana da ƙari, abinda zai ci ko yake ci akwai access, akwai ƙari, ga abinci na ga ƙari. To duk wanda abincinsa babu ƙari, kawai abincin yau gare ne, babu zakatul fitr a kansa. Bai halatta ba wannan kwanan na abincin nawa ne da na yau, gobe babu, sannan fitar, sai dai a fitar a bani. Amma idan na da buhun shinkafa, masha Allah, mai kilo 25, za mu ce akwai raguwa, za ka fitar, za ka fitar, za ka fitar wa dawa, namiji ko mace a gidanka, babba ko ƙarami, bawa ko kuma ɗa, minal musulmi, da cikin musulmi. Idan akwai wanda ke ya ta'allaka da kai amma kafiri ne shi, direban ka kafiri ne, za ka fitar masa. Idan iyaye kafirai ne, ba za a fitar musu ba. Idan za a bayar, ba za a ba kafirai ba, sai da a ba musulmi, saboda wannan bushashar da farin cikin musulmi ne ake so su. Saboda shi wannan zakatul fitr zakati mai tsaftace zuciya. Abinda ne kuskure a cikin azumi, ya sashen magana, na fara kalmar da bata dace ba, ko masu ɗaukar waya nan social media, kana buɗe ga wata mace tsirara, me kun kai gaba, kai forward ko kai backward, ka tsaya ka kame kam, to wannan zakka tana kankarewa. Ko bakin mutum ya wani abu inda bai halatta kai liking ba, kai liking, inda bai halatta kai share ba, kai share, shaidar zarƙarya, sabo, sharri ne, abin ba haka ba ne kai, ko a fili, ko ka ji kiɗa, ko kai kuskure a bisa wani abu, to duk wannan insha Allah zakatul fitr tana tsaftace zuciya. Sannan tu'matun lil masakin, abinci ne ga miskinai. Miskini daman ga azumi, sannan ga sallah ta zo, ana buƙatar abinci kala kala. Na bashi, ka bashi, buga bashi, sai ga ya samu abinci kala kala a gidansa, zai ji daɗi. Sannan marzatu lirabbi, Ubangiji zai farin ciki da aikin da kai, bawa na ya aikin alkhairi, alhamdulillah, kuma Allah zai karɓa. Saboda haka mutum idan ya kasa gane wannan abin, normally kawai je samu kilogram 3, a auna maka shinkafa kilogram 3 da ma'auni ba na ƙarya ba, ba wanda aka mamake shi ba, na original ɗin, to sai ka fitar da kilogram 3 idan ba za ka iya amfani da mudun nabi ba da kuma tafin hannu, insha Allah. Ina fata nan ba da wannan. Barakallahu fi. Wa alaikum salam wa.
Baya da iyayen shi ya tafi harkar neman abinci, ko ba shi da iyali, iyalin iyayen sun mutu, sun rasu, yana son sai kuma wannan lokacin ya kama, to shi zai fitarwa da kansa, shi zai hau kansa?
Duk wanda ke da abinci da ƙari, ina sana'a, ina samun income, ina samun albashi, ina samun allowances da abinci na yau da ƙari, lallai zai fitar da wanda duk suke ƙarƙashin sa. Mafi yawan mutanen da suke kudu, Lagos, Port Harcourt, suna aiko da ɗan kuɗi gida wani sa'i. To wajen wa kake aikowa? In ma kawu ko baffa ko kakanni ko iyaye. To wannan da kake aiko musu, kana kamar kana ci da su ne ina na zawe, to su ma sai ka fita musu. Duk wanda kake dan aikowa taimako da wani abu, ya gwalgwal, ya kumbo, kaka wance ko kakawa ne, to sai ka fita musu wanda ba sani ba. Amma wanda ya mutu Allah ya ɗauki ransa, shi hukuncin sa ya kare insha Allah. Barakallahu fi. Na'am. Gaskiya abincin da aka bici, kaga mutum ya je ya ɗauko samobita ya bayar, kaga babu daɗi. Samobita ana jin sarrafa shi da yake kawai tuwo ake ci, ina jin. To sannan ka ɗauki Indomie za ka bayar, Indomie nawa kenan za ka kilo nawa?
Kaga akwai wahala. To ka ɗauki abin da mafi yawan mutane 70%, 65% suke amfani da shi, sai ka ba su. Shinkafa ne ita ce dai shinkafa ne. To in ka ba da wannan, insha Allah babu na'am. Ya halatta ba, mun faɗa a huɗu ba, bai halatta ka ba da kima ba. Wannan zakatun nafsi wal badan, zakka ce ta zuciya da jiki, ba zakatul mali bace, ba zakar dukiya bace. To da ce zakar dukiya ce, ko da ya halatta ka ba da kima, da sallam ya ba da kima, kuma da ya faɗa ya ce ku fitar da kima. Kuma sahabbai da suka zo suka yi aiki bayan sa sai ce na'am, ya halatta a ba da kima, wato ba dole ba ne sai an ba da abincin a ba da kima, amma ba su faɗa ba. Alƙalin mafi inganci ba a ce ka ba da kima ba, ba kuɗin ake so ba, abincin ake so. Zakatul fitr, saboda fitr tana da alaka da cin abinci da kuma ɗaukar azumi, wato bi ma'ana fitr kayi azumi ka sha ruwa, kaga cin abinci kenan. To zakatu ta fitr ta shan ruwa, kaga abinci kenan, ba dukiya ake nufi. To duk inda mutum ya kewa ya dawo zai ga hankalin sa ya kwanta, ya ba da abincin ya fita daga cikin matsaloli. Kada ka bayar ma Allah bai karɓa ba. To gara mutum ya abin da Allah sallam yayi da sahabbansa, wallahu a'lam. Alaikum salam. To, sati ɗaya yayi nisa da yawa. Abin da ake so mutum ya fitar da wannan zakka ɗin, kamar da malam ya faɗa, kwana 2 kafin lokacin. Kwana 2 kafin wato ranar Idi mutum ya bayar, ko mutum ya bayar safiyar ranar Idi kafin a fita. To amma mutum ya bayar sati ɗaya, amma zai iya cewa ga wannan abincin nawa zakka ce ta da kai na fitar, kada a bayar sai ya kasance shara kwana 2 ko ran sallah. To in ya bani na sani, in ban yi ba kuma shi ya fita. Idan na bayar na ce wani wannan zakatul fitr a fitar mu, ce Malam Usama ya fitar mu. Malam Usama ya manta, ni na fita daga Allah, shi abin na hannunsa. To haka abin yake. Kuma idan ya bayar ba akan lokaci ba, shi ma na fita. To na ce lokacin bayarwa a bayar. Sai dai idan shiru na yi dai gum, kaga laifin ya dawo kaina, saboda bai specifying ba a lokacin da ya dace ba. Ba muddin mutum ya faɗi lokaci da zai kamata a fitar na shari'a, to ba a yi masa ba, ba da laifi kamar ya fitar. To ballanta kuma a ce an fitar masa akan lokaci, kaga ya samu lada akan lada. Allah ya samu dace. Sai lokaci yayi, za mu tsaya nan insha Allah. Qul qawli hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu.